To salam salam. Yau mun zo da maganin sanyi wanda yake mai sauƙin yi kuma mai amfani a jiki. Sanyi mai fitar da farin ruwa, mai ƙanƙantar da gaba, mai sa ƙaiƙayin gaba, mai sanyi dai iri-iri insha Allahu. To gashi. Na farko dai za ka samu cittarka, in ka samu cittarka kamar haka sai ka ɗan buga ta, ka kwankwasa ta. Idan ka kwankwasa ta shi kenan sai ka samu namijin goronka guda huɗu ka samu ko guda biyar ya isa. Shi ma sai ka buga shi. Idan ka buga shi, shi kenan sai ka ga yayi gari-gari, yayi biris-biris kamar haka. Mun ƙyale shi haka ne don nan gaba za mu yi amfani da shi a wurin yaji. Yauwa, sannan kuma sai ka samu lemun tsamin ka, inda so samu ne ka samu tsanwan lemun tsami, kar ka samu mai yalo. Nunanne ka samu mai tsanwa saboda ɓawon nashi tsanwa shi ma yana magani sosai a ciki, yana da amfani. Yauwa, sai ka yanyanka shi rabi-rabi kamar haka. Idan ka yanyanka shi rabi-rabi sai ka ƙyale shi. Yauwa, sai ka samu tafarnuwa dunƙule uku ka samu ko kuma dunƙule biyu. To dunƙulen uku ma dai inda so samu ne. Sai ka buga shi shi ma tafarnuwan ya zamanto kamar haka. Kaga ya zama ɗan madaidaici. Idan ka buga shi ya zama kamar haka. Yauwa, sai ka samu farin albasa. Wannan na ajiye shi a cikin fridge ne, shi ya sa duk yayi tsiro. Amma farin albasa za ka samu ya fi amfani, ya fi maganin sanyi. Shi ake haɗa maganin sanyi da shi da dai sauransu. To sai ka buga shi shi ma kamar haka. Idan ka buga shi kamar haka. Nan gaba insha Allahu za mu zo muku da karamfani bi iznillahi ta'ala, za ku gani yadda ake zuba shi. Yau ga cittan mu mun samu mun buga shi, ga tafarnuwan mu ɗan madaidaici shi ma mun buga shi. Sai kuma lemun tsamin ƙwaya huɗu shi ma mun yanyanka shi. Sai farin albasan mu, wannan namijin goro ne, wannan namijin goro ne. To daga nan sai mu tafi fagen dafawa. Yauwa, sai ka samu a gawayi ne, a itace ne, a electric ne ko kuma kan gas ne, sai ka daidaita wutar, sai ka zuba, ka samu tukunya sai ka zuba cittarka. Nan tafarnuwa ce gashi muna zubawa. Bayan mun zuba tafarnuwan mu sai mu kawo namijin goron mu mu zuba shi ma a kai. Idan muka zuba shi a kai sai mu ɗauko farin albasan mu shi ma gashi mun zuba shi a kai. Nan gaba za mu zuba karamfani amma sai ya tafasa sai mu kawo lemon tsami. A'a, ba zuba za mu yi ba, sai dai mu riƙa ɗaukan ɗaya ɗaya muna matse shi. Idan aka matse shi ba tullar da ɓawon za ka yi ba sai ka saka ciki. Shi ma ɗaya bayan ɗaya ake matse shi. Bayan ka gama sai ka tanadi kuma ruwan ka, ruwan zafi ne ko kuma ruwan sanyi ne. A'a, to tunda a saman wuta, to ni daman already na riga na dafa ruwa na a cikin kettle yana nan a gefe a ajiye don ya yi gaugawa ya tafasa. Yauwa, kun gani wallahi sai ƙanshi lokacin da nake zubawa, ƙanshinsa daɗi daɗi, sannan kuma ga magani, ya ma maganin fitar ruwa, ya ma maganin ƙaiƙayin gaba, ya ma maganin ƙanƙancewar gaba. Sai ka ga wani mutum gaban shi babba ne amma a dalilin sanyi ya koma ya ƙanƙance. Sai ka rufe shi, ka ba shi aƙalla ka ba shi kamar minti 50 haka zuwa 45, sai kuma ka ɗaga sai ka zo da karamfaninka a nan take. Idan ka zo da karamfaninka ka gani sai ka buga shi, ka daka shi ya zama gari. Yauwa, sai ka zuba shi a kai yana tafarfasa, za ku ga yana ta tafarfasa yana motsawa. Idan ka riga ka zuba karamfaninka sai ka juya in kana so ka motsa ma'ana. Idan ka kuma sai ka ɗauki murfin tukunya ka rufe. Idan ka rufe shi sai ya samu aƙalla kamar minti 30, sai ka samu wani zarafi ka tace, galam ne, kwano ne, sai ka tace shi, sai ka riƙa shan ƙaramin kofi madaidaici da zuma cokali biyu ka zuba ka garwaya ka sha. Ka sha da safe, ka sha kuma da yamma. Bi iznillahi ta'ala wannan zai magance ma sanyi in Allah ya yarda. In ya ƙare kuma za ka iya maimaita haka. Sannan kuma wannan citta-citta in aka tace ba zubar da ita ake yi ba. A part 2 insha Allah mun zo za mu nuna muku yadda ake yi. In sun bushe za a shanya su su bushe, sai a kawo gauɗe a ɗan haɗa da shi, iccen gauɗe, sai kuma a kawo sanya a ɗan haɗa da ita. Sannan kuma sai a daka su su yi laushi ko a niƙa su yi laushi, sai a cikin abinci ake ci. Ko ka riƙa ci a cikin abinci ko kuma ka samu zuma ka kwaɓa shi ka riƙa shan shi cokali ɗaya da safe, ƙaramin cokali teaspoon kenan da safe, da yamma ka riƙa shan cokali ɗaya insha Allahu. Shi kuma wannan yana fito da jijiyoyin gaba, yana ƙara ƙwarin gaba da ƙarfin jijiyoyin gaba bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu za mu haɗu, mun gode. Allah ya sa mu dace.